Dabino yana da wata martaba, hatta da ƙwayarsa tana da fa'ida mai yawa ga mutanen da suke da ƙarancin gani. Idan har aka soya ƙwayar kuma aka niƙe ta, ana yin tozali da ita, to zai wartsake duk wani irin gilafa wanda ke rufe idanu da kuma kashe hasken idanu. To sannan mata waɗanda suke lokacin da za su yi naƙuda, idan har suka yi amfani da dabino ko kuma jini yake ɓarke musu, kamar yadda Allah ya ce ma Maryam mama Annabi Isa alaihi salatu wasalam cewa ta kama watan iccen dabino ta girgiza, sannan zai yi 'ya'ya, kuma 'ya'yan idan suka faɗo aka ba ta dama ta ci domin ta samu sauƙin raɗaɗin naƙuda. So mata waɗanda ke fama da raɗaɗin naƙuda, in suka yi amfani da ɗanyen dabino zai taimaka musu a rayuwarsu kuma su haihu ba tare da samun matsala ba, sannan jini da ke zuba za a samu raguwarsa.
Ganin cewa dabino ɗaya ne daga cikin 'ya'yan itacen da a yayin da ya daɗe ko kuma ya bushe, tsutsotsi sukan shiga cikinsa har su daɗe ko kuma su yaɗu sosai a cikinsa. Shin me yake haifar da hakan, kuma ba wata illa tare da irin wannan?
Nan yana so ya tabbatar maka da kenan shi dabino yana ɗauke da wani sinadari da ake kira carbohydrate da kuma protein, wata abubuwan da suke zamowa masu fa'ida na gyara ainihin ruwan jikin ɗan adam da kuma gyara tsokar ɗan adam da kuma taimaka ma ɓargon ɗan adam. Shine dalilin da yasa kaga tsutsa tana saurin shiga domin ta samu rayuwa ko kuma haifar da tsutsa a cikin lokaci ƙarami, domin ya nuna fa'idar abincin yana da fa'ida ga jikin ɗan adam. Shi yasa cin wannan tsutsar ba za ta zamo illa ba, ko da ka taune ta ka haɗe ta, maimakon ta zama maka illa ma za ta zama maka magani, domin ta gama tsotson maganin, kai kuma ka sake tauna ta kuma ta zama maka magani, don haka ba zai zamo illa ba.
A ƙarshe, Malam Umar Hashim, unguwar Sunusi Kaduna, ya ba da shawara ga al'umma, musamman waɗanda suke kallon ɗan dabino a matsayin wani abinci na wani jinsin jama'a a wannan duniya.
To hatta da likitoci sun tabbatar da bincike akan dabino, don haka kuma suka kwaɗaitar da yanzu likitocin da suka yi nisa bisa ga bincike ga ciwon zuciya sun tabbatar da inda za a tsaye da mai ciwon zuciya, ko da zuciyar ta kumbura, a dakatar da shi ya yi amfani da abu guda biyu zuwa wani lokaci, to alal haƙiƙa zai samu waraka, shine dabino da ayaba. Saboda haka ba wai ainihin wasu jinsi ba ne kaɗai suke amfani da dabino. Duk mutanen da suka yi bincike game da ƙa'idar lafiya sun tabbatar da mahimmancin dabino. Hatta da ƙungiyar abinci ta duniya ga baki ɗaya ta tabbatar da mahimmancin dabino. Shi ya ma wasu ƙasashen Turai suka rungumi dasa dabino da kuma sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban. So dabino yana da tasiri ba ɗan kaɗan ba, kuma yakan taimaka bisa ga abin da ya shafi nau'i na abinci, kuma an sanya shi a cikin ɓangaren abinci kamar yadda aka sa shi a cikin ɓangaren samar da lafiya ta hanyar cinsa.